Takwallai daƙiƙai marasa fahimta waɗanda ko karatun Ƙur'ani ba su iya ba, in ka zo kan 'yan Shi'a shi kenan an gama. Wannan ba abin mamaki ba ne. 'Yan Shi'a addinin su sananne ne. 'Yan Shi'a nan da kuka sani na Iran, wanda suke da mabiya ƙarƙashin Zakzaki da ɗaiɗaikun 'yan Shi'a a Najeriya, Ƙur'anin nan ba su yarda da shi ba. Wannan kuma bayyane yake a cikin littattafansu. Mu'awiya ɗan Abu Sufyan sahabin Annabi ne, bai da wani abin suka. Ƙaryar ku 'yan Shi'a. Mu'awiya ibn Abi Sufyan, Mu'awiya ɗan Sufyan ɗan Abi Sufyan, sahabin Annabi ne, bai da wani abin suka. Ƙaryar ku 'yan Shi'a. Mu'awiya ɗan Abi Sufyan sahabin Annabi ne, bai da wani abin suka. ‘Yan uwa musulmi, Mu'awiya ibn Abi Sufyan ɗaya ne daga cikin manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sakataren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin marubuta wahayi idan Ƙur'ani ya sauko, kuma surukin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzan Allah yana aure da ‘'yan uwarsa, matan Annabi kuma uwayen muminai ne. Don haka Mu'awiya kawun muminai ne. Ko Mu'awiya shine farkon sarakunan musulunci a cikin wannan addini namu na musulunci. Allah ya fifita shi, ya darajanta shi, ya ba shi falala da kadari da girma da matsayi. Wannan shi yasa 'yan Shi'a suke kushe masa, suke zage shi, suke la'ana shi, suke kafirtar da shi, suke faɗin miyagun maganganu a kan shi. Dama duk wanda Allah ya mafalala, ya makadari, ya madaraja, zai samu maƙiya. To wannan daraja da wannan kadari da wannan falala da Mu'awiya ɗan Abi Sufyan yake da ita, wannan ya haifar da 'yan Shi'a suke zagin shi, suke la'anar shi, suke kafirta shi, suke faɗin maganganun ƙarya da ƙage kansa. To ku sani musulmi, Mu'awiya ɗan Abi Sufyan sahabin Annabi ne, baya da wani abin suka. Hadisai sun zo da yawa daban-daban, wasunsu a cikin Bukhari da Muslim, wasunsu a cikin kutubu sunan, game da falalar Mu'awiya da kadarin shi da matsayin shi. Da yawa daga cikinsu hadisai ne tabbatattu ingantattu a wajen masana ilimin hadisi. Don haka za mu ambaci kaɗan daga cikinsu domin mu ƙara haska kama musulmi girman Mu'awiya ɗan Abu Sufyan da darajarsa da kadarinsa. Dama yana da girma da kadari da matsayi a cikin zukatan musulmi. Akwai hadisai kamar yadda na faɗa waɗanda suka zo akan falalar Mu'awiya kaɗai, bai yi tarayya da kowa ba. Domin haka sabon Annabi suke suna da falala ta musamman a matsayin ɗaiɗaiku, bayan falalarsu da kadarinsu da matsayinsu na gaba ɗai. Ta duk wani kadari, duk wata falala da sahabban Annabi suke da ita, Mu'awiya ibn Abi Sufyan ya shiga a ciki. Ka san Allah ya ta ambatan sahabbai. Na taɓa gaya maku anan, na bibiyi Alkur'ani mai girma.
Gwargwadon iyawata, ban ga wani juzu'i guda na Alkur'ani ba wanda bai faɗi falalar sahabbai ba. Ka gwada ka gani, ka faro daga Fatiha. Fatiha a cikinta akwai yabon sahabbai da cewar Allah: ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan yabo ne da jinjinawa da bayanin matsayi da falala ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne alladhina an'ama Allahu alaihim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Su ne Allah ya ma alƙawalin aljanna. Su ne suka taimaki manzan Allah, suka yaƙi tare da shi, su suka ba shi aure, shi ya ba su aure, suka aura daga wajen shi, aura daga wajen shi, suke sallah bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne Allah ya tabbatar ma aljanna. Da ka Ibnu Hazm ya ce da za ka rantse da Allah ka ce wallahi billahi tallahi duk sabon annabi yan aljanna ne, ya ce ba ka fara a kanka. Dan Allah ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, dukkanin sahabbai Allah ya musu alƙawarin aljanna. To Muawiya yana cikin wannan falala. Da haka Ibn Kathir yake faɗa a cikin Albidayatu wan Nihaya, ya ce Ibn Asakir ya ce hadisan da suka tabbata game da falalar Muawiya, ya ce akwai hadisin Ibn Abi Hamza wanda ya roto daga Abdullah bin Abbas, wanda Abdullah bin Abbas ya ce Muawiya sakataren manzan Allah ne, yana ɗaya daga cikin masu rubutawa manzan Allah Alkur'ani tun radda ya musulunta, yana cikin wanda manzan Allah ya zaɓa domin rubuta Alkur'ani. Ka kusan 'yan shi'a ba su da Qur'ani ba, da haka dan sun soki Muawiya, sun zage shi, sun tuhume shi, sun faɗi miyagun maganganu akan shi, ba za ka yi mamaki ba. Wanda bai yarda da Qur'ani ba gaba ɗaya, dan ya zagi sakataren manzan Allah mai rubuta Qur'ani, ka yi mamaki? Wannan ba abin mamaki ba ne. 'Yan shi'a addinin su sananne ne. 'Yan shi'a nan da kuka sani na Iran, wanda suke da mabiya ƙarƙashin Zakzaki da ɗaiɗaikun 'yan shi'a a Najeriya, ƙur'anin nan ba su yarda da shi ba. Wannan kuma bayyane yake a cikin littattafansu wanda suka sani, suka yarda da su, suka yi dogara a kansu. Idan sun zagi marubucin Alƙur'ani wanda Annabi ya wakilta ya sa, ai ba za ka yi mamaki ba. Kaga wannan falala ce. Kuma wannan hadisi Imamu Muslim ya fitar da shi. A cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana Anas dan Malik ya roto hadisi daga gwaggon shi, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta yayi bacci, sai ya falka yana dariya. Aka ce, ya Rasulullahi, me yasa ka dariya? Yace al'umma ta ce na gani suna yaƙi saman teku, saman teku, sojojin ruwa kenan. Ɗan lokaci kaɗan sai kuma ya koma ya ci gaba da bacci, kuma sai ya sake falkawa yana dariya, yana murmushi. Aka ce, ya Rasulullahi, me yasa ka dariya? Yace al'umma ta ce na sake gani kuma suna yaƙi saman teku matsayin dakarun ruwa. Wa'annan mutane aljanna ta tabbata gare su. Hadisi na cikin Bukhari. Wanda kwamandan sojojin ruwan na farko a mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Muawiya dan Abi Sufyan. A mafarki na biyu ɗansa ne kwamandar sojojin ruwa, Yazid ibn Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda. Kaga wannan manƙaba ce, wannan daraja ce, wannan kadari ne, wannan matsayi ne. Allah ya gwada wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, wanda mafalkin annabawa wahayi ne. Ya ga Muawiya yana jagorantar musulmi zuwa yaki. Kuma a tarihi ba wanda ya wannan a matakin farko a cikin musulunci sai Muawiya. Mataki na biyu su kuma ɗansa Yazidu.
Yan uwa musulmi, manzo Allah ya addu'a ta musamman a keɓance ga Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yadda. Yace Allahumma allimhu alkitab, saboda ƙwarewarsa da rubutu da yin aikin ba wasa na rubuta alkur'ani mai girma. Sai manzo Allah ya ce ya Allah, ina roƙonka ka sanar da Muawiya alkur'ani. Irin addu'ar da annabi yawa Abdullah bin Abbas, ya kuma yi irin ta kwatankwacinta ga Muawiya ibn Abi Sufyan. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa shi shiryayye mai shiryarwa. Ya Allah, ina roƙonka ka sa Muawiya ya zama shiryayye mai shiryarwa. Haka kuma al'amari ya kasance, Allah ya karɓi wannan addu'a. Amma kada ka ji ko ka gani wani hadisi wanda yana cikin Muslim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada Allah ya ƙosar da cikin shi. Ka ɗauki wannan ko suka ce, wallahi ba suka ba ce, yabo ne da jinjinawa ga Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda. Don wata rana ne Abdullahi bin Abbas ya ce ina yaro, ina wasa cikin yara, sai na hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, sai na tsorata, ko kuma ba ni so manzo Allah ya gani ina wasa. Yace sai ko da Abdullahi bin Abbas ya tafi kiran Muawiya, sai tare da yana cin abinci. Sai ji nauyi bai gaya mashi annabi na kiran shi ba tun yana cin abinci. Sai ya dawo ya ce ya Rasulullah, na same shi yana cin abinci. Jim kaɗan kuma sai annabi ce je ka kira mani shi. Kaga wannan daraja ce ga Muawiya, annabi na kiran shi ya zo zai sa shi wani aiki. Sai tarar da shi bai ƙara cin abincin ba, ya ɗauki lokaci yana cin abinci. Sai ya sake dawowa ya ce ya Rasulallah, na tarar da shi yana cin abinci. To sai manzo Allah ya faɗi wannan hadisi, sai ce Allahumma la tushbi' batana. Ya ce ya Allah, kada ka kosa da cikin shi. To suna ɗauka wannan suka ce ko kusa. Wanda ya san harshen Larabci, ya san ɗabi'ar Larabawa, irin waɗannan kalmomin ana faɗar su ba a nufin ma'anarsu. Sau nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aske mata gashin kanta? Sau nawa Annabi ya ce ma wani, kash, ina ma a ce uwarka ba ta haife ka ba? Ta irin waɗannan kalmomi ana faɗar su don tsawatawa, ba a nufin ma'anarsu. Annabi ya faɗi irin waɗannan kalmomin ga matan wasu daga cikin matan shi, ya faɗi irin waɗannan kalmomi ko masu kama da su ga wasu daga cikin sahabban shi. To usulubi ne na Larabci, in ana so a mutum tsawa sai a faɗa masa irin wannan kalma, amma ba ana nufin mummunar addu'a gare shi ba. Ko ma mun ɗauke ta mummunar addu'a yadda maƙiyan Muawiya suka ɗauke ta, ai Annabi kuma ya yi addu'a kafin Annabi ya rasu, ya ce ya Allah, duk wanda na yi wa wata mummunar addu'a ko na soke shi, to ya Allah ka canza wannan sukar, ka canza wannan mummunar addu'a ta zama rahama da jinƙai. To kaga ko da ta zama suka, yanzu Allah ya canza ta, ta zama rahama da jinƙai. Allah ƙara masa ban Annabi martaba. Yan uwa musulmi, don haka Ahlus sunna ba su sukar wani mutum ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna mutunta sabon Annabi, suna girmama su, sun san darajar su, sun san kimar su. Don ko abokin mahaifinka ai yana da kima a wajenka, balle abokan sahabban Annabi wa'anda zaɓin Allah ne, yadda Allah ke zaɓin annabawa da manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Yadda Allah ke zaɓen manzanni cikin annabawa da manzanni, ko kuma yadda ke zaɓen manzanni cikin mala'iku da mutane, haka Allah yake zaɓen sahabban Annabi. Domin Allah ya ce qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina safa. Da ka sabon Annabi zaɓin Allah ne, ba wani ɗai da ya taɓa wani aiki na suka. Dukkan su managartan mutane ne, salihan bayi ne. Abin da ka ji ko ka karanta na wani tuntuɓe ko na wani kuskure na wani daga cikinsu, dama tuni Allah ya gafarta shi.
Ya yafe shi. ‘Yan uwa musulmi, akwai kalmomi na ƙarya, akwai tuhuma da ƙiran ƙarya da 'yan Shi'a da ire-irensu suke yi wa Muawiya ibn Abi Sufyan don su ɓata shi. Ko wallahi tallahi bai ɓatuwa. Kadarin shi, darajar shi, matsayin shi. Kai, ko da ba wani hadisi da ya zo akan kadari da matsayi da falala ta Muawiya, ko da ba hadisi ko ƙwaya ɗaya, zaman shi sahabin Annabi ya isa ya zama falala. Wa mutum sama ta ma yaro nisa, a ce wannan sahabin Annabi ne, wace falala kake nema sama da wannan? To ko da ba wani hadisi da manzo Allah ya faɗi falalarsa, kasancewarsa cikin sahabbai, ai magana ta ƙare, daraja ta samu, falala ta samu. Allah ƙara yadda ga Muawiya. Sannan abin da wasu ke faɗa cewa ai malaman hadisi ma ba su inganta hadisan da suka zo na falalan Muawiya ba. Suna faɗa wannan su ce wai Ishaq ibn Rahoya ya ce hadisan ba su inganta ba, wanda wannan magana ƙarya ce. Cewa da suke yi kuma Imam Bukhari shi ma ya ce ba wani hadisi da ya inganta kan falalan Muawiya. To wannan magana ta Imam Bukhari, malamai masana Bukhari wanda suka fi kowa sanin Sahihul Bukhari cewa suka yi abin da yake nufi akan sharaɗin shi, domin ba dukkan hadisi ingantacce Imam Bukhari ya rawaito ba. Shi Imam Bukhari yana da sharuɗa da ya shata, ko da hadisi ya inganta sai in ya cika wa'annan sharuɗan sannan yake rawaito shi. To yana nufin hadisan da suka cika sharuɗansa. Amma tare da haka ai Bukhari kuma ya rawaito hadisi akan falalan Muawiya, domin a cikin Bukhari, a cikin falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin falalar sahabban Annabi ya kawo hadisi. Wani mutum ya zo wajen Abdullahi bin Abbas, ya ce ya Abdullahi bin Abbas, ya kamata ka zauna da Muawiya, domin na ga wani abun al'ajabi da ya yi. Ya ce menene? Ya ce na ga ya yi wuturi da raka ɗaya. Wai wannan shine abun al'ajabi. Abdullahi bin Abbas ya ce masa da'ahu fa innahu sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai in ƙara jin wannan magana, abokin manzon Allah ne. Wato yana nufin ba zai yi wani aiki ba sai wanda manzon Allah ya yi. To tun da kaga ya wuturi da raka'a ɗai kaɗai, to Annabi ga yayi. Kuma haka ne wallahi, hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wuturi da raka'a ɗaya kacal, raka'a ɗaya babu shafa'i, ya yi wuturi da shafa'i. Ibn Hajar ya ce wannan shaidu ne daga malamin al'ummar Annabi Abdullahi bin Abbas ga Muawiya cewa lallai yana da falala, yana da matsayi, ya san kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana aiwatar da ita. Don haka ‘yan uwa, haka abin da aka jingina ma Imamun Nasa'i cewa shi ma ya ce ba wani hadisi da ya inganta akan falalan Muawiya, wannan magana ma ƙarya ce. Haka cewa wai Hakim An-Nisaburi wai bai fitar da hadisi cikin Al-Mustadrak wanda yake nuna falalan Muawiya ba, wai wannan ya nuna shi a wurin shi wai hadisan duka ba su da inganci. Wannan magana kuma jahilci ce. Hadisi nawa ya wuce Imamu Al-Hakim An-Naisaburi a cikin Mustadrak bai isa darakin shi ba? Suna da yawa. Da haka wannan bai nuna cewa Muawiya hadisan da suka zo akan falalar shi ba su inganta ba. Haka ƙaryar da ake yi kan Muawiya wanda za ka ganta a cikin littattafan tarihi, wanda za ka ji 'yan Shi'a a social media suna ta faɗarsu, wanda wallahi tallahi ƙarya ne. Duk suka da ɗan Shi'a zai yi kan Muawiya, ya faɗo ta illa kan Muawiya, ya faɗo wani laifi kan Muawiya, wallahi tallahi ba gaskiya ya faɗa ba. Ko ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan Ammar haka na haka ƙaryar da ake Muawiya a cikin littafan tarihi suna da yawa. Bari faɗi kaɗan daga cikinsu.
Sun ce wai ya sha giya, yana wai shan giya. Allahu akbar. Kai yanzu ko malaminka aka ce maka yana shan giya, ai magana ma bata isa a saurare ta ba, ballantana a karɓe ta a yadda da ita. Muawiya wanda kullum ga shiga manzan Allah, sakataren manzan Allah, wanda ya shekara 40 a matsayin sarkin musulmi, wai a ce wani ya kawo mashi ziyara, wai sun ci abinci, ba sun ƙara cin abinci, ya ɗauko giya ya sha, ya kuma ba bakon shi ya sha, ko kuma ya ba bakon shi, sai bako ya ce ai shi wallahi tun da Allah ya haramta giya shi bai taɓa shan giya ba. To in dai wani ya ji tsoron Allah, hankali ba zai karɓi wannan ba. Haka tuhumarsa da kisan kai, a ce ya kashe wane, kamar Hajar ibn Adi, wai shi ya kashe shi, kamar Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid, a ce shi ya kashe shi, kamar wane, kamar wane, da dai duk abubuwa da za ku ji, wanda wannan matashiya ce kawai domin ku yi hattara, ku san cewa 'yan Shi'a makiya ne. Da haka malamai suka ce Allah maɗaukakin sarki bai taɓa maƙaryata a tarihin halittar ɗan adam ba irin 'yan Shi'a. In kana neman maƙaryata masu shaidar zur, masu ɓata addini da maganganun ƙage, in ka zo 'yan Shi'an sai a yi fatiha a tashi ta bakin Bahaushe. An kai ƙarshe kenan. Sannan kana neman takwallai, takwallai ne, daƙiƙai ne, jahilai ne, sannan kuma maƙiyan Allah ne da manzan Allah da Alƙur'ani da sunna da sahabban manzan Allah gaba ɗai. Humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Wa qumu ila salatikum.